Idan da mai ba da shawara tun farko zai gaya musu ba ta da amfani. Yanzu ta zo ta wuce, me suka samu ita banda bakin jini? Mu da ba sa so ɗin me muka samu banda farin jini? Mun ci 2019 ba mu da gwamnati, 2023 ƙuri'an ma ƙaruwa ta yi. Duk da kaga wannan ƙuri'u da ake ta rubuta sun samu, duk zuwa ne, duk ƙarya ce. Duk abin da za su yi su kawo inconclusive, duk inda ƙuri'a mu take da kyau sun tafi sun fasa akwati da sauransu. Duk abin da muka sani idan aka yi haƙuri, ɗan mutan Kano suka yi haƙuri, in Allah ya yarda ƙuri'arsu a jihar Kano ta gwamna sai ta koma kamar ta PDP a zaɓen shekara ta 2023 15,000. Wannan shi muka sa gaba kuma ita ce daidai su. Kuma in Allah ya yarda zaɓe zai zo a jihar Kano. Kamanta da duk hayaniya da abubuwa da waɗansu za su faɗa, amma mu mun sani yadda abin ya sa gaba a halin yanzu. Mafitarsu da wahala ka ganta.
Ali Sufyan.
To, Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da yawa daga cikin al'ummar jihar Kano ko waɗanda suke hamayya da ku na ganin cewar wannan nasara da kuka samu a kotu kun dawo ne domin ku yi ramuwar gayya da kuma gurfanar da waɗanda kuke ganin cewar sun yi wasu abubuwan ba daidai ba ga kotu. Shin kana ganin cewar waɗannan zargi ko kuma tunani da suke yi akwai gaskiya a cikin ko?
Ka taɓa ganin muna yawo da makamai? Sannan ake cewa duk abubuwan nan da aka yi, ai mu muna koyar da tarbiyya ne, muna koyar da a yi ɗa'a, a zauna lafiya, arziki ya inganta, jama'a su ji daɗi. Duka al'ummar nan wanda muke da su a ƙasa a irin ɗabi'a irin tamu da aƙida irin tamu, in mun gama wanda yake cikin wata matsala, kullum hankalin mu tashi yake, kullum damuwa muke da su. Saboda haka zance wani ramuwar gayya, ai mu alhamdulillah wannan faɗa al'ummar jihar Kano, al'ummar Najeriya sun mana wannan faɗa. Allah ya mana faɗa, ya ba mu daraja, ya ba mu mutunci, ya ba mu kujera saboda jihar Kano ta ci gaba.
An ja layi.
Tsarinmu ina nan tun kafin 2023 election. Tsarinmu yana nan, wannan ajanda tamu ita ce kawai za mu tsaya a kanta, wanda yake da gyaran jihar Kano.
Zulaiha Aji.
Mai girma jagoran ɗariƙar gaskiya na ƙasa baki ɗaya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Masana alƙalman siyasa wasu daga cikinsu suna kallon ka shaƙe jam'iyyar PDP musamman a jihar Kano, wanda kuma ana hasashen cewa zai iya shafar PDP gaba ɗaya a ƙasa kafin kakar zaɓe ta shekarar 2027 idan har ba a samu an yi rige-rige tsakanin PDP ko APC waɗanda suka shigo ko suka riga zawarcinka a kakar zaɓe ba. Ana kallon akwai wata wato a shiryayya da aka shirya ne cewa za ka zauna a jam'iyyar NNPP har shekarar 2027, ko za ka zaɓi inda kake ganin wato za ka fi ba su gudunmawa? An ce da duk inda ka ba da gudunmawa wato nan ne za su nasara a shekarar 2027.
Allah ya sa. Wannan maganganu mu a gurin mu masu daɗi ne, sai mu gode wa Allah. Duka jam'iyyun nan duka mun shige su, APC da PDP. Kowace mun batta ba da daɗi ba, mun batta sakamakon hassada da ƙiyayya. Abin da yake namu ba za a bamu. Kuma ɗaya daga cikin abin da na koya a shekaru na yanzu shine koyaushe ka yi ƙoƙari ka zauna inda ake ganin darajarka. Inda ba ka da daraja, kar ka zauna a gurin, domin babban matsala ce. Idan PDP ko APC ko wata jam'iyya ta ga darajarmu da mu da al'ummarmu, me zai hana? A yanzu da abubuwan suke tafiya, dama da wahala wata jam'iyya guda ɗaya ta zo ta ci zaɓe irin yadda ake son a ci zaɓe. Saboda haka akwai buƙatar a yi magana. A ƙarewar magana ba ku ganna ba da ƙananan hukumomin Najeriya nan. Ai duk mutum mun je mun zaga su, fiye da rabin local government na Najeriya na shiga don magana da mutane. Idan wani na gida ya ce zai zo, Ai sai in je, ko kuma ka zo ka ce ka zo mu haɗu da kai a guri kaza, sai mu je mu haɗu a tattauna. Burinmu shine a kawo wani tsari mai daraja wanda al'umma, musamman mabukata, za su samu sauƙi. Duk wanda iya da wannan tsarin za a zauna da shi a yi magana, to kaga an samu abokin magana kuma an samu abokin tafiya. Domin ba burinmu ne kawai a ci zaɓe shikenan kuma a shiga sharholiya ba. Ana magana ba za ka ji an maganar mutanen da ya kamata a yi maganar su ba. Mu a gurinmu, in ɗanka ya yi dubu, to ka kula da mara lafiya. A siyasance, talaka wanda yake da hali mabukaci shine mara lafiya. Saboda haka dole ka zura ido a kansa. Ba rigima kake da masu lafiyar ba, amma dai ga wannan shine ya kamata a kula da shi, domin ne domin shi ma mutum ne, kuma ya kamata ya ji daɗin rayuwarsa, iyalinsa su samu nutsuwa kamar inda masu lafiyar suke.